Idan Imam bai sami karatu ba, sai mu ɗauko mu karanta shi. Ko? Domin gaskiya magana shi ne jama'a suna buƙatar tauhidin nan, a san Allah, a san haƙƙin Allah akan bayi. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To mun karanta, mun yi muqaddima na littafi ne. Muna shafi na 9 ne ko? Za mu tashi akan da yake cewa hajatul insan ila al-aqida. Buƙatar mutum a matsayin shi na mutum cewa a samu yana da manufa. Bi ma'ana aqida shine abin da za ka kulla a ranka, me ka yarda da shi, kuma a haka za ka tsaya, yadda za a kaɗa a raya nan za ka. To irin wannan kullum haka haka ake yi tsakanin bawa da Allah. Domin kai dai zuwan ka duniyan nan Allah ya gaya maka nassa wa ma khalaqa, Bismillahir rahmanir rahim, cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ni ba halitta mutum ko aljani ba sai don su bauta ni. Kai ku zauna mana samu sai don su bauta ni. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ban san su tara mini arziki, misali a kawo zinari da wal a tara mini, ko kuma a ce ban da abinci a tara mini in ci da sauran al'umma. Bai, Allah bai buƙatar wannan al'umma. Kawai ka tsaya ka nemi ya ake bauta ma Allah, ka bauta ma Allah. Shine arzikinka da mafitarka. Idan ba kai ba, kana da matsala. To ya ce buƙatar mutum a wurin aqida ɗin nan, wa daruratiha lahu, da kuma lalle ne buƙatar ta dole ce, bi ma'ana abu ne mas dole ne sai ka san me kai, misali sai ka san waye kai, me matsayin ka, sai ka sani. Ya ce to hawul insan, yanzu mu fara daga magana kan waye mutum. Ya ce yanzu gashi shi mutum ɗin da ake magana a kansa, al-insanu huwa hadha al-ka'in al-hayy al-muntasib al-qama. Me yake ce mishi mutum? Mutum shine gashi nan wannan halittar nan, wannan ka'in hayy, rayuwa ga halitta ga tana rayayya, tana kaiwa tana komowa. Al-muntasib al-qama, sannan kuma tafiya a tsaye cik, bi ma'ana intisab shine ya kafu, ya tsaya, yana tafiya cikin kama mai kyau. Da ce akwai wani hanya da zai fi mutum kyau ya yi tafiya a kansa, ko kuma a ce akwai halitta za a ce a yi, a ce an yi mutum, an yi tafi kyau a kan da haka Allah zai yi. Kenan yanda Allah ya matsayin mu na mutane, muna tafiya da kafafuwa guda biyu, muna da hannayen ba sun ke tafiya ba, muna da kanmu na sama, muna hange, muna iya waigawa, muna iya tunani, muna iya komi. Kawai shine intisabul qama, wannan shine cikakken halitta yadda mutum ya tsaya. Nace shafi 9 ko ba yi da ba ne? Wannan sabon na shafi 9. Daga mukaddima sai wurin kawai za ku gani. Ya ce albadi albashara, sannan kuma gashi nan jikin shafi ne, badi albashara. Misali ba kamar akuya ba ne ba, jikin shi a rufe, ba kamar zaki ba ne ba, gashi ya yi ba jikin sa, a shi badi albashara. Gashi nan kana tabawa fatan tana kallon sa, shi ake ce mishi mutum. An gane? Kenan kaga halitta na tafiya kawai gashi ya lulluɓe shi na yawo buguzun buguzun, wannan ba mutum ba ne ba. Mutum shine badi albashara. Zul aql wa tafakkur, sannan yana da hankali kuma yana tunanin cikin hankalin nasa. Bi mana yana hango me ya kamata ya yi, yana da hankali, zul aql. An gane? Ka san mutum shi ke da hankali, shi ke koya ma duk wani abin da ke buƙatar koyo, ya ɗauki koya. Misali za ka horar da giwa, ka horar da biri, ka horar da maciji, ko me kake so ya maka zai yi maka. Me ya sanya? Domin kai ka sanya shi kana sawwara yadda ka so ya zama. To dama shi bai da hankali sai ina ka ɗora shi, kuma kana ɗora shi haka zai zauna a bansa. Ba ga mutum yana wasa da kura ba, yana wasa da giwa, ai duk horarwa ne wannan. Kura kan tana da hankali, in an ce tafi za ta tafi ne, ba sai an ce koya mata tafi tukunna ba. To wannan shine matsayin mutum, yana da hankali. Sannan kuma wata faqih, yana kuma tunani in zai magana ya san me zai faɗa tukunna. Misali ko da a babin magana, in ka so ka ce assalamu alaikum mama, ka san da mama kake magana. Amma idan mata tana ɗakin za ka haka za ka faɗi mata. Kawai za ka ce assalamu alaikum, ko ka ce hajiya, ko ka ce ya aka yawanci kaza kaza. In akwai sunan masu ake, sunan masu za ka kira ka ci. Dan kana tunani ka san me ya kamata ka yi kafin ka zo inda ya kamata ka yi magana. To mutum na da wurin tunani. Wal kalam al fasih mubin, sannan kuma mutum ne ke iya magana a fili a bayyane, sannan kuma cikin fasaha. Me yasa ne shi yake da fasaha? Shine yana kallon waye zai magana da shi. Domin kun san magana ma nauyi nauyi ne. Sai ka auna ka gane da wa za ka yi magana tukunna. Me za ka gaya mishi ya fahimce ka ya gane ka. Sannan kuma kar ka wahal da shi.
Yana yiwa ga mai ɗaukar yawan surutu ba ne ba, kawai ƙwallo ɗauko manufarka a kansa ka ɗora mishi yadda zai gane daidai hankalinsa, yadda kai kuma ka gane a tunaninka. To wannan ba mai irin wannan idan ba mutum ba. Nan gane shi ne wal kalamul fasihil mubin. Ibtada Allah khalaqahu, ibtada Allah ta'ala khalaqahu min tin. Farkon farawa Allah ya fara yin halittar mutum ɗin nan da ake magana a kansa daga laka, tin bi ma'ana laka, tabo, yumbu, duk ina iya ɗauka. Laka, tabo, yumbu. Nan gane shine min tin. Summa ja'ala zurriyatahu min sulalatin min ma'in mahin. Sannan ya sanya ake samun zuriyar mutum, bi ma'ana a ce annabi Adam wanda Allah ya tashi da ƙasa. Ko ba shine mutum na farko ba, annabi Adam uban mu kakan mu misali shine mutum na farko. To sannan akwai zuriyarsa, misali muna biyowa muna duka mu ƴaƴan Adam, jikokin Adam, haka dai haka dai ana tafiya misali. Ya ake samun mu? Gashi nan ya ce min salalatin min ma'in mahin, daga ruwan da ke tafiya ga nan suna tafiya cikin yauƙinsa, sannan kuma kamar ma ruwan da ba a damu da shi ba. Ba za a ce misali wulaƙantacce ba, domin Allah bai halitta da wulaƙanci mara kyau misali. A kawai dai ka a ganin ka wannan ruwan kuma ai bai kamata ma a ce an gan shi a jikinka ba. Don me? Domin matsayinka na mutum in an ga wannan ruwan a jikinka ya aka yi aka same shi. Tunanin farko kenan misali. Ko kana da mata ne a ce baka yi wanka ba misali, to balle a ce baka da mata kuma ga mani a jikinka, ai wannan akwai ji a jika na rashin shi kan jikin bai kyauta ma kansa ba. Ba ruwan ne wulakantacce ba, abin da ake magana shi cewa in an gaishe ne za a fassara maka shi wani kai wani iri haka nan. An gane? Sana cewa misali ruwan da bai taka kara karya ba. Na misali ruwa ne wanda zai ɗigo kawai yana ɗigo a kan shi kenan. Sinadarin da ke ciki na halittar Allah kaɗai sanya yayi. Amma kawai ruwan haka nan za ka ɗiga shi yana cikin mara ka buga buga ka cire shi ka ɗiga shi haka nan. Bai taka kara karya ba. To daga wannan ruwan ake yin kowane mutum. Waye sarki ne, waye babban malami, waye shi, haka dai kawai daga wannan ruwan aka yi shi. In ka cire annabi Adam alaihi salatu wasalam, ko waye daga irin wannan ruwan aka yi shi. Sannan iz khalaq Adam min tinin biyadai, domin me yasa aka ce an halitta farkon fara mutum dan Adam an yi shi da me, da laka ko da yunƙu ko da tabo? Domin Allah ne da kansa ya ɗauki ɗawainiyar yin annabi Adam da hannayensa, biyadai, da hannun shi. Wa ma khalaqatu biyadayya din da yake ga ma Iblis, za mu gani insha Allah wannan gaba. Haka ya halitta shi. Wa nafaka fihi min ruhi, sannan kuma ya hura mai rai
Kansa. Bi ma'ana aka hura maka da shi ne a matsayinka na mutum, kai mutum har abada baka lalacewa. Me ya sanya? Domin kana da alaƙa ta ƙudda ƙudda Allah. An gane? Ba ana cewa Isa ruhullahi ba, wannan tasharifan ne aka yi. Ana kawai misali ana ba shi wani matsayi ne wanda dan a gwada shi kamar da bambanci sauran mutane. Amma kan asalinka annabi Adam an yi shi da ruhu na Allah. Shi ya sanya mutum ga Allah. Ko kuma kai abin da Allah baya so ka mutu a tashe ka a wulaƙance, ko dai an saka ka a wuta, ba a cewa akwai sanda babu kai. Kawai sai dai ka ta fama da musifa, domin kana da alaƙa da rai daga Allah. Shi ko Allah azaliyan ne, bai da farko ba shi da ƙarshe, ba zai ƙare ba. An gane? To Allah ya samu gane, kamar Allah ya tsare mana. Wa khalaqa minhu unsahu Hawa, sannan kuma yayi daga shi wannan dan adam din, bi ma'ana matarsa shine Hawa. Unsahu Hawa, daga ina aka yi? Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi an yi Hawa ne daga jikin annabi Adam, daga haƙarƙarinsa wannan mafi lankwasan nan kuma na gefen hagu. Misali kamar a ce operation na farko aka cire wannan, aka yi wannan, aka hada, aka fidda wannan. Haka aka yi Hawa uwar Adam ko uwar bani insan misali, ko jinsin insan. Ita Hawa aka ce haka take, haka Allah ya yi su. Za mu gani ayoyi a gaba ga sunan suna tafiya insha Allah. Shi yasa manzo Allah yake cewa duk wanda ke da mata kawai in zai haƙuri yayi haƙuri. Ana dacewa, ana samun sa'a, wannan yin sa'a kam, amma ba kowa ke sa'a ba. Ka samu mata kawai yanda kake so haka take so. Wannan kam yana da wahala. Kana son ta taimaka ma zuriya ta yi albarka, ita ma aikin buƙatar ta kenan. Kana son a samu rufin asiri, kana son a ita ma buƙatar ta, wannan yana da wahala.
Za ka ce a'a, kawai ku ji daɗi da mata in za ku ji daɗi da su, domin akwai halin sunan in kana ƙin wannan ɓangaren za ka so wannan ɓangaren. Sannan idan ka ce kuma za ka zo sai ka miƙe ta ta zama mutum sak, ta yi irin yadda kake yi, to fa sai dai ka karya ta. Me ya karya ta? Kawai shine sakinta. Domin ba za ka taɓa sa mata miƙe haka nan a ce mace ta miƙe sak wai yanda kake so haka take abin nan ɗin ba. Wannan ba zai yiwu ba. Kawai sai dai yau ka haƙura ka kau da kai, kuma yau an maka abin da ake so, gobe kuma amma me kake so, amma jibi amma kuma kau da kanka, ka haƙura kau da kanka. Wannan shine halin mata. Me ya sanya? Domin an yi su daga haƙarƙari mafi karkata mafi ƙarfi wanda baya miƙewa sai dai a karya shi. An gane? Rahimahumullah ko rahimahumullah, iyayenmu ne kam. Sannan shi wannan mutum na farkon, wa allamahu al-asma, sai Allah ya sanar da shi sunayen komi. Bi ma'ana babi na miza da Allah ya mutum shine babi na ilimi na sanin abubuwa. Babu wani abu da za a gan shi da za a ce mutum bai san shi ba. Kawai sai dai ɗaiɗaikun abubuwa ne. Kai baka san wannan ba amma wani ya san wannan. Kai baka iya wannan ba amma wani ya iya wannan. Amma dukkan ku an haɗa ku su wane ne ku? Mutane ne. Kenan duk al'amarin da ke kaiwa ya komo ɗin nan duniya samanta da ƙasanta mutum na iya sawwara ta, domin an yi tasakhir, an hore mai al'amarin cikinta. Sai dai kawai in bai rage ya nemi ya zai yi ba, wannan kuma sai zan cikin jahilcinsa, dan shine bai nema ba. Amma idan ya tashi ya nema, Allah zai buɗe masa, domin Allah ya ba shi ilimi. Wa allamahu al-asma, ya sanar da shi duk wani sunayen abubuwa. Wa sajada lahu al-mala'ikatu sama, sannan kuma wannan mutum na farkon nan Annabi Adam alayhi salatu wassalam, Allah ya sanya mala'ikun sama kowa da kowa ya duka ya gaida shi, bi ma'ana sajada, suka duka suka gaida shi. Na gane? Fa sujudu kulluhum ko fa sajadu kulluhum ajma'un, dukkan su gaba ɗayan duk wani mala'ikan da ke sama sanda Allah ya ce ai sujudan nan, kowa ya duka ya sujada, illa Iblis aba, sai shi kuma Iblis kawai ya kiya. Iblisa yana cikin mala'iku, shi ba mala'ika ba ne ba, amma bawan Allah ne ai. In Allah ya ce ayi kaza, bayan sai yake magana da su, kuma kana cikin wannan bayan kai ma umarnin ya shafe ka. Kuma bugu da ƙari ma abin da ka tabbatar abin shine shi kanshi Iblis bai musu akan cewar ya gane me Allah yake nufi ba, har da shi yake magana. An gane? Da yake sun ce kawai ai yaƙi me ya kawo ba yayi ta dalili aka cewa ga hujjarsa ba, ya ce ya zai halitta zai suda kawai ga wanda aka yi shi daga laka, shi ko an yi shi daga wuta. Amma ai bai fahimci shi, a shi bai gane har da shi ake magana ba. A shi da kansa ya gane cewar idan Allah ya ce ku sujadan nan ga Adam, har da shi ake magana, shi ma ya sujada ɗin nan. An gane? Amma kawai yaƙi domin nashi hikiman ko kuma dalilin zai sanya mushi, ko kuma wala Allah kam a ce abin da aka kaddara mushi. Wa nahahu an al-akl min ash-shajara fa nasiya. Sannan Allah ya ce ga ishi nan kai Adam, kar ka ci wannan itacen nan haka. Ko kai sai ya manta. Fa nasiya bi ma'ana sai ya manta. An gane? Fa nasiya. Fa akala minha, ya shi daga wannan itacen da yake da aka hana shi. Fa asa wa gawa, sai ya saba ma Allah kenan, saban farkon farawa. Da haka nan kawai sai ya gawa, sai ya wahala, bi ma'ana shiga cikin tashin hankali. Ga sunan ayoyin suna zuwa, ina dan sauri muke gurin ayoyin ne, za ku gane ya irin ji a jikan yake. Idan mutum matsayinsa na bawa ya saba ma Allah, me ya kamata yayi? Me ya kamata yayi? Za mu gani insha Allah. Wa talaqa kalimatun min rabbikum minhu ta'ala, sai kuma an shi kalmomi bayana Allah ya cusa mai cewar to kai kaza, ka faɗi kaza, ce kaza, kana son ka sake dawowa cikin da'ira domin a ci gaba da yi da kai. Sai na fatalaqa adam min rabbi kalimat. An gane? Fa qalaha, sai faɗi wa'annan kalmomin, fataba alaihi, sai Allah ya ce to an shi tubanka, bi ma'ana ka tuba kenan yanzu ka dawo ba ka sake sabawa ba, to an ansa ka dawo abinka. Wa hadahu, sannan kuma ya shirya da shi akan abin da ake so yayi nan gaba. Wa ahbatahu ila al-ard, amma duk da haka nan assignment da aka dama an yi shi dan shi ai wannan aikin misalin, sai ya je ya wannan aikin tukuna, shine sai aka sako da shi a nan bayan ƙasa, cewa to ga dama ka je kai ga abin da muke so kai, dama ana sa shi a matsayin khalifa ne a bayan ƙasa, shine khalifatan fiha, yana mai khalifa, bi ma'ana khalifa shine mai tsayawa a madadin Allah cikin bayan Allah dan ya ga bayan Allah abin da Allah yake so. Wannan shine aikin mutum ko gobe. Shi sanya man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wannan kalma din tana tabbatar da matsayinka na kai ɗan nan khalifan Allah ne a bayan ƙasa. Domin har in kaga abin da Allah bai so wani yayi, me ya kamata ka yi? Ko dan ka ci gaba misali zama lafiya a bayan ƙasar nan, ku ci albarkacin kun yi ma Allah, wannan yayi, ni ma na yi, wannan ma yayi, an yi ma Allah abin da Allah yake so, an zauna lafiya.
Bai kamata ce misali in ka ga wani ya saba ka hana shi ba? Ya kamata ka hana, domin kada jawo muku, ka hana shi. Domin wanda ya saba akwai abin da ke biyowa baya. An gane? Haka nan kowa ya shirya sai an tambaye ka wani harkar kalifancin nan. A gabanka an yi ba daidai ba ka bai, a gabanka an ƙi ka sa an yi ko baka yi ba. Domin kai asalinka shine aikinka, domin kai ɗan adam ne. Abin da haka da kenan. Da haka nan sai mu shirya, kowa malami ne wallahi, in ba ku haka ba za ku abin nan, mutum ba zai fita ba. Yace an hayya a halahu, domin Allah ya ɗin ya shirya ƙasar domin amfaninsa, bi ma'ana don sa. An sanya misali kamar a ce a ɗaki zaka shiga, zaka zo ka aje wani jariri cikin ɗaki. Ka sani jaririn nan bai iya kore makansa ƙuda, bai cire makansa kiyashi, bai cire makan shi kaza, bai kaza kaza haka nan. Kawai ka sanya cikin ɗaki haka nan ka kulle abin ka fita abin ka shi ka aje jariri, wannan zai yiwu? To wannan duniyar ma da Allah ya sako da Annabi Adam, inda ba a gyara mai ta dace da irin yanayinsa ba, ai ba zai iya zaunawa a cikin ta ba. To shine fa hayya lahu, sai ya shirya mai duniyan ta zama ta dace da irin shi yanda yake. Yanayin iska zai ɗauka, zai san in ya ga matsala ya kawo da kansa, in ya ji wari ya toshe hancin shi, in ya ga abin sha'awa kuma ya taɓa, in yana son ya ci kuma ya ci, ya zai ya ci ɗin gyara haka dai. Hayya, sai da Allah ya shirya mai duniyan tukunna. An gane? Wasakhara lahu kullama fiha, sannan ya hore mai duk abin da ke cikin duniyan nan. Wato taskir, kalmar taskir ɗin nan har gobe in mutum na da imani da ilimi bai cewa akwai abin da wai bai yiwuwa. A'a, baka isa ba, kai dai baka iyawa. Babu abin da bai yiwuwa, sai dai kai baka iyawa. Wani ya taka ya tafi sama, eh ana takawa a jirgin sama domin horewa ne. In Allah ya hore ma za ka taka je abinka, to ka kama hanya, akwai asbab da ake bi a taka a je sama. In kai baka taka ba, wani ya kama hanya kuma ya taka ya je. Domin Allah riga ya hore ma kakanmu ko babanmu Annabi Adam wannan duniyar, babu wani abu gagararre a cikin duniyar nan. In dai na duniyar ne, ko meye shi ba gagararre ba ne ba. Misali ba harkar shaɗan kawai ba ne ba, ba mu da maganin shaɗan ne, ba mu da maganin, ba shine iyakan matsalar mu ba shaɗan ko iblis, ba mu da maganin shi. Ai Allah ya hore mana zaka kai maganin sa. To kuma shine iyakar kurewar matsalar ka, shaɗan, iblis. Shi gane zaka kai maganin sa. Shi sanya a babin tauhidi ma ne ke koya mana, Allah shi gafarta mai, yake cewa in banda Allah ya rufa mu da Allah yake cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum ɗin nan. Kun gani shi shaɗan yana kallon ku da shi da danginsa ko ƴaƴansa duk suna kallon ku inda ku ba ku kallon su nan. Yace muce yake malam ke ce mana ai shi shedan taimaka mishi aka yi. Asiri ne Allah ya rufa mishi ya sanya ɗan adam baya ganin shi kamar yadda shi ke kallon ɗan adam. Domin inda ɗan adam na kallon iblis, yadda ake wasa da biri a kasuwanni ana samun kuɗi, sai mutum ya mai da aljani irin wannan sana'ar. Ka ƙyale mutum kawai, sai ya san yadda zai yi, duk yadda zai iya kama shi a tarko ko wani abu, kuma ya horar da shi ya rinƙa mai abin da yake so don ya ci abinci da shi, sai ya mai da shi haka nan. To kawai shi ne aka rufa mu asiri sun ya ba ma ganin su, amma da muna ganin su shi shaɗan kam ya ma isa. Allah ya tsare kam. An gane? To ce hadha huwa al-insanu fi mu'taqidina. In ana maganar mutum, to wannan shine mutum a wurin maganar imanin mu. Kai misali a matsayinka na musulmi mummuni aka ce maka waye mutum, to wannan haka zaka ba ta'arifin nan. Mutum halitta farko an yi shi da laka ne, sannan kuma yana samun zuriyarsa daga wajen salatin min ma'in ne, daga wannan ma'in mahin da ake samun sa. Sannan kuma Allah ya hore mai duk abin da ke bayan ƙasar nan zai iya mai da shi abin da yake so. Sannan Allah ya ba shi hankali ta yanda yake so ya yi tunanin yin abin da ya kamata zai yi ta hanyar auna abubuwa. Wani auna wannan hannukan ce mana misali gurin ko wurin karatun nan, sai ka kalli misali wani zai maka tambaya, wancan ma ya ma tambaya, sai ka kalli cikin sun ya zaka ba kowannen sa amsa. Yana yawa mutum ya su biyan su tambaya iri ɗaya, amma kuma amsa su ma ya zama daban-daban. Me ya sanya? Domin ka hangi matsayi na mustawa na me yasa wannan yayi wannan magana, za ka kalli ɓangaren sa ka ba shi amsa da irin abin da ke da alaƙa da ɓangaren sa. An gane? Wayan wa ake bugawa ne? Waya na ne kan ku haƙuri. In samu muka ji waya na bugawa ba ma bari. Allah ya kama.
Zan kira ka malam, muna mutum karatu tukunna zan kira ka. Na'am. Yace hadha huwa al-insanu fi mu'taqidina. Wannan shi ake ce mishi mutum a gurin imani irin na bi ma'ana itiqadi namu na matsayin na musulmi. Wa huwa ay al-mu'taqidina hada ko fil insan mustasqa min wahyi sama. Malam, insha Allah zan kira ka bayan karatu. Shi wannan itiqadin namu na bi ma'ana kudurin da muke da shi ɗin nan a wurin mu, wanda ke da gwada cewa matsayin mutum ga matsayin mutum a gurin mu nan, ya muke muka same shi? Kuma mun shawo abun ne mustasqa, mun shawo ne ko mun kunno ne ko mun ɗebo ne mu ma min wahayi sama, daga wahayin da Allah ya daga sama. Bi ma'ana wanda ya yi mutum ɗin ne ya gaya mana ga yanda ya yi mutum. Wanda ya yi mutum ne yake ce mana ga yanda mutum yake. Nan muka samu abun bi ma'ana ba kawai haka nan hankalin mu ne ba mu, a'a, wanda ya mutum ɗin shi ya gaya mana wane ne mutum. Wanda yake irin wannan kuma kun san wuri ne wanda la majala fihi lil aqli lil qiyas wala lin nazar wala lil istidlal. In an ce kawai mutum, in baka ɗauko irin yanda Allah ya ce haka yayi mutum baka faɗa, ka tsaya kana cewa bari in kiyasi, ai za a yi kaza, za a yi kaza, ba za ka samu mutum ba. Ko sai a bayan kafa hujja, ai kila kaza kaza ne, in dai baka ɗauko wahayi ba, ba za ka samu sunan ba, asalin hakikanin mutum ba. Idh mithluhu la yu'lam bi ghayri al-wahyi abadan, domin irin wannan matsayin na wannan ilimin na waye mutum ba ka iya samun sa idan ba wanda ya mutum din ne wahayi ya gaya maka ba. An gane? To ya ce wa hadhihi huququn indana. To sannan misali an ce ga mutum nan, mun san wane ne mutum, mun san ya aka muka san wane ne mutum. To mutumin nan yana da haƙƙi, bi ma'ana me ya kamata a tsare mishi? An gane? Ba akwai haƙƙi ba? Matsayin mutum misali, Allah na cewa walaqad karramna bani adama, mutum ɗan adam misali. To in an ce an takrim, kenan akwai abin da ke faruwa in an yi an zubda mutuncin nan, ko ba a zubda ba, ko in an zuba yana zubewa. Me ya haƙƙin mutum akan ka kai matsayinka na mutum? Ya ce hurmatu damihi, haramun ne kam ka kashe mutum, bi ma'ana ka zuba mai da jininsa. Haƙƙin mutum ne akan mutum, kada a samu wani ya kashe mutum. Wa maluhu, sannan kuma haramun ne a taɓa mai dukiyar da ya wahala ya tara abunsa. Kun san kowa yana tanadi ko? Misali manomi kan ba zai je ya shuka ba ne dan ya tara dan ya samu kai shekara baɗi kuma lafiya lau. To ka a samu ka zo ka samu gonar mutum ka banka mata wuta. Kana yin wannan ka shiga cikin hurma, ka keta mutuncin mutum ɗan adam. Haka nan ɗan kasuwa ya tara kuɗinsa, ka zo ka ƙwace haka nan, ka da sunan fashi, kai ma ka tara hurma domin ka keta mai haƙƙinsa. Wahala ya dan yana son abun nan, ya wahala ya tara shi. Nan gane? Wa irin sannan kuma yana da mutunci. Akwai abin da zai gani in ka gaya mishi ya da ya ji daɗi ya farin ciki, akwai wanda in ka gaya mai lalle za ka ganin shi ya ɓaci. To ka kiyaye me za ka gaya mishi ran shi ya ɓaci. Shine kange mutunci. An gane? Wa hatarami mashaa'iri, sannan kuma ka mutunta mishi yanda yake ji a jikinsa, bi ma'ana manufar sannan ya yake so ya zama. Misali mutum ya tashi ya kama kawai harkar shi makaranta yake so ya je ya koyi karatu, to ka mutunta mishi wannan matsayin da yake so ya zama ya koyi karatun. Wannan kuma ɗan kasuwa ne, kawai ya tashi kawai a shi kasuwa za shi kuɗi zai nema, to ka mutunta mishi wannan matsayin da ya ɗusa ma kansa, shine ji a jikansa na neman wannan al'amarin kuɗin. An gane? Ka ce a kai wawan banza, ba ka da ilimi ka tafi kasuwa kaza kaza kaza. To kenan kai da kai ilimin kake zagin wanda ya fi kasuwa bai ilimi, ka yi aiki da ilimin ka. An gane? Wa awatifahu, da kuma awatif nashi, abin da yake so wanda zai ke alaka da rayuwar sannan ka mutunta mai shi. Bi ma'ana wannan son ya kwanta ya huta, wani kuma a yanzu tashi kawai zai ruga je aikinsa. Ga mana misali daban-daban, wani mai gadi, wani kuma mai gida, duk ba haka muke ba. To wannan awatif abin da ke da alaka da ɓangaren da yake jibanta kansa nan, ka mutunta mishi wannan gefen. Wa akhlaqahu, da kuma ɗabi'unsa, wannan son zaki, wani bai son zaki, wannan son yawan surutu, wani bai son yawan surutu, wannan haka dai abubuwa. Ka gane wannan halin mutum ne, to kawai ka mutunta mishi wannan halin nasa a babin ɗabi'a. Wa yutarafu bi hurriyatihi ash-shakhsiyya, sannan kuma ka ce eh ba shakka yana da yanci, mutum ne yanci ne, bi ma'ana yana da hurriya, yana da hankalinsa da abin tunaninsa, ya san me zai yi yayi daidai. Sai dai kawai a hanya neman yadda zai daidai ɗin nan, ya samu kuskure ya taka shari'a, sai a gwada a nan kuma ka taka shari'a, sai a taimaka ma juna addinin nasiha. Yace haka ake yi malam ya qall bi karamatihi, Matuƙar dai bai kama hanyar yin abin da zai zub da mutuncin shi ba. Kenan babban abin zub da mutunci menene? Shine saba ma Allah. Zarar har mutum ya kama hanyar saba ma Allah, to ƙoƙari ka hana shi, domin yanzu nan mutuncin zai zube. In mutuncin ka ya zube a gaban Allah, kowa kuke kallon ka da mutuncin baka da shi, shine matsalar. Domin baka da shi a wurin Allah, to baka da shi a wurin kowa. Domin wannan kowan duk inda aka za ku rabu. Wani in ku rabu, in ba haƙƙi ke tsakaninku ba, ku ƙara haɗuwa har abada. Kila yana aljanna, yana wancan kuma yana wuta, ina za su haɗu kam? An gane? Wa masalih al-hay'a ko hayya'aha al ko abin nan hay'atul ijtima'iyya, da kuma masalih, misali abubuwa na jin daɗi wanda shafi rayuwarsa. Shi ma wannan ka mutunta mashi abinsa. Ya yana so ya misali cikin sana'a ga sunan da yawa. Misali kullum nakan ce kalli gidan haya, irin gidan haya nan na irin na misali na ƙauyawa. Za ka samu a gidan haya ɗakuna ciki da falo, ciki da falo guda 12, kuma matan aure 12, maza kuma 12, ba kenan kowa na ɗaki ɗaya ba. Kuma gari ya waye, kuma kowa so yake ya samu abinci ya kawo matar ta dafa su ci da yaranta. Kun ana fita kuma kowa ya san inda za shi. Kaɗan ka samu mutum biyu sun haɗa kai misali sun tafi wuri guda neman abinci. In ka ce mama ne ka bar inda za ka je ɗin nan, biyo ni mu je mu samu, kamar ka ɗauke shi wace a'a kai dai ka je inda kake zuwa, ni ma za ni inda nake zuwa. To wannan masalih na mutum shi ya sanya zai fidda kansa ya sama ma kanshi mafita. An gane? Sannan Allah ya ce allati huwa ahada afradiha wa juz'un min ajza'iha. Me yasa ake cewa a kange mutuncin a samu maslaha na gyaruwa cikin al'umma? Domin kai kan in ka ɓata maslahar wani, kenan kai ma ka ɓata naka. Dan abin da ke taimaka mishi a rayuwa, kai ma yana taimaka maka a rayuwarka. Misali a ce yanzu kamar harkar tafiya da mota nan, ka ce kawai a kai ba wani tsari na za ku ba, kawai kowa da mota ni ma da mota, kawai zan fusga shi ma ya fusga, kowa ya inda ya ga dama, za a zauna lafiya. Amma idan ka bi tsarin fa, shi yanzu ya ɗaga, ya riga ka ɗagawa, to kai bari tukuna sai ya wuce sannan kai ma sai ka ɗaga, ba kowa sai tafi abinsa ba. To kenan an kange mutuncin masalih na al'umma. Amma sai kowa zai abin da ya ga dama, to yanzu kowa zai buga motarsa, an samu maslaha kenan? Ba samu maslaha ba. Dan to sai wa adillatu aqidatuha ko aqidatuna hadhihi, da muka ce misali mu mun samu ilimin yadda da waye mutum da kuma mai mutum ke so da mai mutum ya sani ko yaya mutum yake, ya aka yi mutum, ba mun ce daga wahayi muka samu ba. An gane? Ce to ga hujjojin mu nan shine adilla akan maganar mutum. Yace al insan ko shine fil insan hiya ikhbaruhu ikhbaru khaliqihi anhu, shine da wanda ya halitta mutum din ya ba mu labarin ga yanda yayi mutum, wa an kaifiyata khali, da kuma yayayi ya halitta shi din ma ya gaya mana, wa tanshi'ati, da kuma ya yake tasowa misali daga jariri zuwa kaza kaza kaza, duk ya gaya mana. Alwasila ilaina min tariqatin yahil aqal bashari takdibuha, wannan ilimin namu nan ya kawo zuwa gare mu ta hanyar mutum bai isa ya karanta wannan ilimin ba. Bi ma'ana bai yiwuwa abadan, yahil abadan, bai yiwuwa, mustahil a gurin mutum ya ce wa yanda Allah ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Mutum kam ya isa shi Allah ya ce ga yanda yayi kaza, wani ce a'a ba haka ba ne fa, akwai yara, wani ya isa kam. An gane? Wa inkaruha, balle wani ya musu illa kai mutum misali. Wa hiya aqwaluhu ta'ala, shine maganganun da Allah ya faɗa maɗaukaki fi kitabihil karim, cikin littafin nasa nan, littafi mai kima da daraja, alquran azim, abun karantawa nan mai girma babba. Idza qala ta'ala fi khalqi adam, don a cikin shi ne Allah ke gaya mana zan da yayi annabi Adam cikin me, cikin Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim, ce ko wa laqad khalaqnal insana. Allah ce ba shakka mukan wallahi mun yi mutum. Ka kalli abu, wa laqad khalaqna, wallahi mukan ba shakka mun yi mutum. Min salsalin min hama'in masnun, daga salsal, daga ta salsal an ce shine misali a ce daga kasko, domin abin da ke kula a ko hikima na gurin Allah yanda yake so yayi. Kaga ai mun ce daga laka ko daga yumbu, ya ce yanzu kuma min salsalin ne, min hama'in ne, masnun ne. Kenan ƙasar ce aka dai kwaɓa ta zama za ta iya ɗaukar riƙe jikinta, har kuma aka hura ɗin ya zama kasko, sannan aka samu shi rai. An gane? To haka Allah ya yi mutum. An kwaɓa ƙasa ta nuna misali ta yi kumburi, wannan ba kawai zai fi gane wannan ko idan mutum yana kawai ba muna yin rumbu ba, haka na kawai za a zo ƙasa a sa a jiƙa da ruwa a shafa bango ya tsaya har ya kai rumbu, ai sai an ɗauki matakai. An gane?
Wannan ana sa mana ne a irin da muke iya ganewa, amma idan Allah na al'amarin sa bana yin yanda ya ga dama ne. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Ko da ƙasa ko ba ƙasa, ko da bushashe ko da ɗanye, Allah zai halitta da so zai abin zai yi. Amma dan a gwada hanya babu tadarij, in kai ma za ka yi wani abun ka bi a hankali, ka bi tsari yanda ake wannan abun, sai ka samu nasara. Haka ake yi. Yace ga turbaya, an kawo ruwa, an kwaba ƙasa, sannan misali an kawo cuci, an zuba, an taka, an bari ta kwana biyu ta tsima, sannan aka ƙara juyawa, sannan aka zo aka mulmula, aka yi block, ba zai ƙarfi ba. To yanzu aka mulmula ne, aka mai da shi kasko, sai aka hura mishi rai. An gane wannan? Ƙauye ƴan uwana kawai za su fahimta abin nan karatun magana. Sannan wa qala, sannan kuma ya sake cewa akan dai mutum ɗin har yanzu, yace iz qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna sanda Ubangiji ke cewa mala'iku, Ubangijinka ke cewa mala'iku, inni khaliqun basharan min ma'i ko min tinin, ni zan halitta mutum da qatin, bi ma'ana daga laka ko daga tabo, tin tabo. Wannan mutumin fa idza sawaituhu, idan na zo na yi daidaita sawa, bi ma'ana da dai misali an ce a fidda hannu, a fidda waye, ai kaza kaza, ai kwarin ido, ai waye, haka dai sawaituhu wa nafakatu fihi min ruhi, sannan kuma na hura mishi rai daga raina, min ruhi, ku kalli abin da kyau, na hura mai rai daga raina, in ji Allah. Ina ga mala'iku ce to faqa'u lahu sajid, kawai ku faɗi ku mai sujada. An gane kenan bambanci, ku kalli da kyau. Faqa'u lahu sajidin, kawai ku faɗi ku mai sujada. Domin ɗan adam daban da yanda mala'ika yake. Shi mala'ika ko daga haske aka yi shi. An gane? Misali ba irin halittar ɗan adam bane ba. Amma shi ɗan adam da yake shi mala'ikan kansa za a sa ya ma ɗan adam aiki, sai aka yi halittar ɗan adam ɗin a irin yanda mala'ika kamar zai gama ba haka ba. Dan me bukata? Kawai Allah so yake umarnin da zai bada a yi aiki da shi. Ba magana an yi ka da haske bane, ko an yi ka da wuta, ko an yi ka da kaza, wannan bai taso ba. Wannan ɗin da muka kawai ga yanda muke so a yi mishi. An gane? Babu abin da Allah ya saka kamar bin umarni. Kawai yi ka yi, ka tsaya kawai abunka. An gane? Wa qala aidan, sannan Allah saka cewa allazi ahsana ko kullu shay'in khalqa. Allah shine wanda ya kyauta halitta komai, yayi shi irin yanda yake nan. Wa bada khalqal insani min tin, sannan ya fara yin halittar mutum na farko daga laka ko daga tabo, tin, tabo. Wa qala, Allah sake cewa fi khalqi zuriyatihi, a irin sanda ya zuriyan annabi Adam, ya cewa summa ja'ala nasalahu min sulalatin min ma'in mahin, sannan sai sanya sources ɗin shi yanda ake samun nasal, bi ma'ana zuriyansa, wannan ya zo bayan wannan, wannan ya zo bayan wannan, aka sanya su daga min sulalatin min ma'in mahin, daga abin da ke gangarawa kan yana gangarawa daga tsatsan bayan mutum, yana gangarawa, yana gangarawa har ya fada daidai inda ake jima'i, har ya fita ya samu wani ruwa gashi nan wanda bai taka kara karya ba. An gane? Wa qala, sannan Allah saka cewa fi khalqil insani allazi huwa ibnu adam, sanda kuma ya halitta mutum wanda shi mutum yanzu shine dan adam din, yace inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin, mu ne muka halitta mutum daga wannan digon maniyan nan gauraye, amshaj tsakanin bangaren mata, amshaj da bangaren kuma namiji, aka samu da aka yi inzali sai aka gauraya, aka haɗa haka nan aka samu inshaj. An gane? Haka Allah ya yi mutum dan adam, bi ma'ana zuriyar annabi Adam. Wa qala, sannan Allah ya saka cewa fi khalqihi aidan, wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min ma'in, min sulalatin min tin. Mun karanta wannan. Summa ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya shi wannan sulala na maniyin nan, bi ma'ana taratib da aka biyo, hanyar da aka, tsarin da aka bi din aka yi mutum. Dan ka gane cewa kullum akwai tadrijiyan cikin al'amura, bin abubuwa a hankali. Yanzu nake ce mana in Allah na so kawai da kunne zai kama komi, a ce kun fa yakun sai yayi. Amma yanzu gashi nan yace sannan wa khalaqa, wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tinin, mun halitta mutum ba shakka daga wannan ruwan mai tafiya sallah ina sakowa daga sannan daga laka. Summa ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya kuma wannan digon ruwan nan mahin din nan ya koma nutfa, ya koma digon maniyi, fi qararin makin, sannan a wani gurin da aka ajiye shi, wuri wanda yake amintacce, wanda ke ansar ajiya, bi ma'ana cikin jikin mata. Wannan Allah ya shirya da jikin matan nan da ma dan ta anshi wurin ajiya. In aka ba ta ajiya za ta ansa kuma za ta ajiye.
A inda aka aje ɗin kuma za a rinka bunƙasa shi, ana bunƙasa, kuma tana ji a jikin cewar ana bunƙasa abin, sannan kuma bai haifar mata da matsala ba. An gane? Ka san iko sai Allah, wato in banda Allah ba wanda zai abin nan. Da zarar an ce mace fa ta ɗauki ciki, wata sai a samu kuma kawai rashin lafiya, yau kwaikwai, gobe wannan, jibi wannan. Amma kuma tana haihuwa, tana yayewa, tana son kuma me ta kuma ƙara ɗaukar cikin. In ma ta haihuwa ɗaya ta bai sai to ke har yanzu ba ne wallahi ga sanin har yanzu Allah da ikon shi ba ƙara samun rabo ba. Ta manta da duk wancan wahalan da ya biyo bayan abin da ta yi. Me ya sanya? Domin da ma an sa ta ita ƙabila ce a wurin aikin take nan kawai, ta anshi wannan gurin ta ajiye, kuma a yi namuwun nasa, kuma a fidda shi a jikinta, sannan kuma ta sake neman wani aikin. Domin kamar ka ce shi ne misali kamar ibada ce a gurinta ma ta ɗau ciki ta haihu. An gane? Yace sannan bayan an sa shi wannan qarar nutfa din maniyin nan, an sa shi a wuri wanda yake na tabbatacce, wuri mai aminci. Summa khalaqana nutfata alaqatan, sannan sai mu halatta wannan digon maniyin sai ya koma kaman wannan. An ce alaka shi ne yanzu da muka samu abin nan, masu science sun fidda abin nan ɗin nan kaman matsatsako. An san matsatsako? Waye san matsatsako? Wani ƙwaro ne idan ka shiga cikin ruwa misali, kana shiga cikin ruwan kawai zai kama sai ya zo sai ya huda kai ya shiga abin shi. In ban da haka Allah ya yi shi bai da ƙarfin zai huda jikin mutum, amma idan ka sa mishi ido yana cikin jikinka nan har sai ya ɓace cikin jikinka. To wannan shine matsatsako, shine asalin alqa da ake cewa. An gane? To yana kuma yana shan jinin, yana shan jinin, kuma sai a zo sai a cire shi, kuma kana cewa zaka taka sai gudiya ya fitar da jini. To haka Allah ya sanya a jikin mace irin wannan alka din, sai zo sai ya ɗamfare a jikin mahaifarta, yana cin abin da duk yake buƙata don ya samu kuma ya bunƙasa irin yadda Allah yake buƙata. An gane? Yace summa khalaqana nutfatan alaqatan ko fa khalaqana alaqata kuma mudgha, sannan sai muka juya muka mai da wannan alqa din kuma kamar wannan matsatsakun misali, shi ma sai dan koma kamar tsauka haka misali, mudgha kamar tsaukar nama misali. Fa khalaqana al-mudgha, sannan kuma kanta wannan mudgha dan tsokan naman nan izaman, muka yi fidda kashi a cikin sa. Domin ikon Allah sai Allah fa, ka zo kana cikin cikin mahaifa na mutum kana ƙara girma, sannan da can jini ne, ko ma a ce misali ruwa ne dan faɗi ya ɗiga ya koma ya zama jini, sannan ya koma ya zama yana da rai, yana iya juya ya makale inda yake so ya makale, sannan kuma yana cin abinci yana ƙara girma har ya soma fidda ƙashi a jikinsa. Ƙashi fa a cikin jikin mu yake misali, ƙashi a cikin jikin mutum, a mahaifan mutum yake ƙara girma har a samu a fidda kan mutum. An gane? Ya ce fakasaunar li'izama lahaman, sannan sai kuma mu lulluɓe wannan ƙashin da muka yi daga wancan mudgha ɗin nan, sai shi kuma a mai da shi a samu fata kuma sai ta rufe shi. Kai in ji Allah, summa an sha'anahu khalqan akhar, kawai kuma sai mu yi shi irin yanda muke so, wani halitta na daban sai mai da shi ne ake so. Bi ma'ana yanda ake son wannan namiji ne namiji ne, mace ne mace ne, fari ne fari ne, baki ne baki ne, tsaka tsakiya ne, haka dai gashi nan khalqan akhar, irin yanda Allah yake so. Yace fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah da kansa ima kansa kirari yake cewa albarkatun Allah sun bayyana a fili, wanda shine mafiya kyawun masu yin abu. In za a ce ga abin da Allah ya yi iyaka iyaka kyau kenan. Ko a ce wani ya yi wani abu, wannan kuma shi wanda ya abu nan waye shi? Allah ne ya yi shi. Ahsanul khaliqin. An gane? Me lokaci? Gaskiya lokaci yayi nan zaka mata mu tsaya, ku yi haƙuri kuma sai ni ban san ta ku wannan mutane a samu wurin tsayawa. Muhimmi shine da yanzu kamar son makaratun nan bayan Allah mun son fahimta wane ne mutum, bi ma'ana mun son mu sanin kanmu, haka ne ko? To Allah taimake mu tsare mu kan mutuncin da Allah ya yi mu saboda shi. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah shi yafe mana. Yau 12 ga wata kenan ko? Amin. Khair. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi da Allah shi amsa mana, kuma Allah shi yafe mana. Don magana akan harkar halitta Allah abu ne sai Allah ya hore wa mutum kawai zai iya samun daidai. Mun yi kuskure Allah shi yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.